Kuma mu a matsayinmu na 'yan party APC, dan PDP ko wani party, har gobe mu muna kallon shi dan adawa ne. To mu abin da muka ɗauka cewa Wike ya zo ya mai APC cin dunduniya, saboda gobe in Allah ya kai mu 2027 zai fito takara.
Sakatariyar ƙungiyar kare muradan Arewa kenan, wato Arewa New Agenda, wadda aka fi sani da ANA, Hajiya Halima Idris, a daidai lokacin da take ƙarin haske dangane da hanyar da ministan Abuja ya ɗauka na hana shugaba Tinubu yin tazarce a shekarar 2027. Hajiya Halima ta bayyana hakan ne a daidai lokacin da ƙungiyar take martani akan matakin da ministan Abuja Nyesom Wike ya ɗauka na ƙwace kwantiragin kula da ɗakin taro na ƙasa da ƙasa, wato ICC, daga kamfanin Integrated Facilities Management mallakin shugaban ƙungiyar Sanata Abubakar Ahmad Mu'alli. Haka kuma Halima ta ƙara da cewa babu shakka matuƙar aka ci gaba da tafiya a haka, to kuwa Tinubu ba zai kai bantansa ba a shekarar 2027, duba da rawar da ƙungiyar ƙarƙashin jagoranta ta taka na samar da ƙuri'u mafi rinjaye ga shi shugaba Tinubu.
Makasudin kiran wannan taro shine kamar yadda muke kare ma sauran 'yan uwanmu, mutanenmu na Arewa da Najeriya ma baki ɗaya mutuncinsu. To yau taro ne na gaggawa da aka kira saboda an taɓa shugabanmu, ciyaman na wannan tafiya na Arewa New Agenda, wanda yake amfani da ƙarfin shi da kuɗin shi da dukiyarsa da connection ɗin shi domin kare ma wannan gwamnati mutuncinta da fatan mu APC, sannan kuma da mutanenmu na Arewa. Wannan shine makasudin da ya sa muka kira wannan taro.
To, akwai korafi da kuka shigar dangane da kusan a iya cewa hawan kawara da shi ministan babban birnin tarayyar Abuja ya ma shari'a. Cikakken bayani, menene shi?
To, kamar yadda ka ce hawan kawara, tabbas hawan kawara ne, saboda ka taro ne aka kira na ECOWAS. Ban san menene ECOWAS da Hausa ba, amma ku mutanen gidan jarida
Ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen nahiyar yammacin Afirka.
Wato shine sun kira taron su, ya zo taro. To inda shi minista, inda zaka tabbatar cewa duk da yana minista ne a Abuja, bai san Abuja ba. Ya shiga ECOWAS building, kasan kuma ECOWAS building abu ne da ya shafi duniya, ya shafi Afirka, ba abin da ya shafi ICC ba ne, International Conference Center. So sai ya ɗauka can shine International Conference Center. A wurin ya dinga zage-zage, ya kori Integrated Facility Management, wato nan kamfanin shi mai gidanmu.
Wato kamfanin da ke kula da
kula da International Conference Center. To da aka zo kuma inda aka yi taron daban, daga baya da ya zo ya gane cewa wuraren guda biyu daban ne. A irin nashi tunanin kuma da irin yadda yake shi, maimakon ya zauna ya duba ya ce, "Ok, to tunda wannan wuraren ba iri ɗaya bane, bari in yi abin da ya kamata," sai bai yi ba. Kawai sai ya je ci gaba da cewa ya kori mutane, ya abin nan. To mu matsalar mu shine su Integrated sun rubuta mishi, suka ce mishi, "To ka zo ma ka duba wannan shi International Conference Center din, ka zo ka duba menene International Conference Center din, ka duba idan akwai wani abu." Sai a zauna a meeting a matsayin shi na minista, matsayin shi babba, matsayin shi wanda shine wakilin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a FCT ɗin nan, sai ka kira mutanen da sai a zauna a yi maganganu. A'a, amma akan titi ka ce ka kori dan Najeriya, haifaffen Najeriya, wai ka ce ka ba wai mutumin Germany wai facility management. Ban taba gani inda wani bature zai kori dan uwan shi bature ba, ya ce ya ɗauko dan Najeriya ma a duk Afirka ma, a ce an ɗauko dan Najeriya ma an sa shi abu. Ban taba gani.
Yanzu wani illa haka zai yi ma gwamnatin APC idan irin wannan abu ya ci gaba?
To ai akwai illa da yawa, saboda na farko a matsayin shi na babba na minista, ba fa kansila bane. Kana minista, ya kamata kai ka zama kai ne kake koyan mai matasan nan cewa Najeriya akwai doka a ƙasar nan, kuma kai ka ce ka lauya ne. To yanzu a irin wannan a ce wai kana irin wannan, kana bibiyan mutane Hausa Fulani da suka gwamnatin nan, suka kawo 73% aka kawo gwamnatin nan, duk inda suke nan Jabi Market, ba shi ya je su Jabi Market ba? Me yasa bai je inda 'yan uwansu Inyamurai suke ba sai Jabi Market? Mu ba muna magana kabilanci bane, to amma kabilanci ya kawo. Sannan mutanen shi wanda ya aiki da su a Rivers, wanda yanzu an kore shi a Rivers, ya zo Abuja yana ɗauko mutane, yana zuwa yana kawo su. Ba haka ake ba. Mu lokacin da Arewa New Agenda suka aiki mu gwamnatin da aka kawo gwamnatin nan, yana PDP, kuma har gobe dan PDP ne. Kuma mu a matsayin mu na yan party APC, dan PDP ko wani party, har gobe mu muna kallon shi dan adawa ne.
To mu abin da muka ɗauka cewa Wike ya zo ya mai APC cin dunduniya, saboda gobe in Allah ya kai mu 2027 zai fito takara. To mu kuma a matsayin mu na 'yan arewa ba za mu zauna wani can abin da ya zo ya rushe mana gwamnati ba.
A nasa ɓangaren, ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa ƙungiyar ta kare muradan Arewa, wato Alhaji Sa'idu Boboye, ya ce matakin ministan baya kan ƙa'ida, a don haka ya kamata bi ƙa'ida wajen karɓar gurin, ba wai ya dinga yin abu kara zuba ba. Haka kuma Boboye ya bayyana abin a matsayin abin takaici na matakin ministan Abuja, duk da dai ya ce ba su yi mamaki ba, domin kuwa wani salo ne na hana Tinubu yin tazarce.
Ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike a shafuffukan jaridu ya yi announcing cewa, ya sanar da cewa ya soke kwantiragi na Integrated Facility Management, wanda suke lura da ICC, wato International Conference Center, babban ɗakin taro na ƙasa da ke nan Abuja. Shi Distinguished Senator Mu'alla Idi shi ne shugaba na wannan ƙungiya ta Arewa New Agenda, wanda ya yi rawan gani ƙwarai da gaske wajen taimakawa a kafa wannan gwamnati da kuma kawo ta a matsayin da take. To halayyan da Minista Wike ya yi, mun ga cewa ya saba wa ƙa'ida. Na ɗaya, akwai kwantiragi tsakanin Integrated Facility, wanda shi Senator Ahmad Abubakar yake managing director, sannan kuma akwai hukumar da ke lura da ita babban ɗakin taro ta ƙasa, wato hukumar da ake cewa
Integrated Facility Management.
Hukumar da suke lura shi, Abuja Investment Development Property Development, su suke lura da su. To akwai contract, akwai kwangila a tsakanin su na za su lura da wannan waje wanda aka ɗabbaka shi a 2020 na shekara 10. Yanzu sun yi shekara 3 ne kawai. So idan Minista Wike yana so ya karɓi wannan waje, akwai ƙa'idoji da ya kamata ya bi ya karɓa. To amma bai bi ƙa'ida ba, kawai a shafuffukan jaridu sai ya sanar. To da shi su mutanen Integrated Facility suka yi ƙoƙari su yi magana da shi, sai ya ƙi yadda. To tun da ya ƙi yadda, sai kawai ya zama ba su da zaɓi sai su tafi kotu, tun da ya ƙi yadda a yi magana da shi. To abubuwan duk ya koma a tashin watsa labarai. To shi yasa muka zo muka yi magana da 'yan Najeriya da kuma shi shugaban ƙasa, muka sanar da shi ga abubuwan da suke faruwa, sannan kuma muka jawo hankalinsu domin su gyara, a jawo hankalin Wike cewa abin da yake so ya yi ɗin nan zai kawo rigima wa ƙasan gaba ɗaya, kuma zai kawo rashin zaman lafiya.
Idan ya kunnen uwar shegu da wannan kiraye-kiraye, akwai mataki da kuke fatan ko kuma tunanin ɗauka?
Eh, to ai matakin shine za su Integrated Facility sun yi shawarar za su je kotu. Saboda haka ana kotu, za mu jira mu ga abin da kotu. To amma a siyasance shi Minista Wike yana yi wa APC barna, domin shi mutumin PDP ne har gobe. Waɗanda suka yi taro, suka yi ƙoƙari suka kawo wannan gwamnati ɗin, Minista Wike bai san su ba. Ba da shi aka yi ba. Lokacin da muke ta fafutuka mu kafa wannan gwamnati, Minista Wike baya nan. Sannan ƙungiyar Arewa New Agenda ita ce kawai ƙungiyar Arewa wadda ta goyi bayan Tinubu a ƙungiyance. To babu dalilin da zai sa, mun kasa fahimtar dalilinsa na ƙwace kwangila a hannun 'yan Najeriya, sai ka ɗauka ka ba wa kamfanonin ƙasashen waje. Don kamfanin da ya ba Julius Berger kamfanin Germany ne. Ba mu sani ba ko Wike yana da takardar shaidan zama ɗan ƙasa a Germany. Amma in ba haka ba, babu dalilin da zai sa ya karɓi ayyuka a hannun 'yan Najeriya yana ba mutanen ƙasashen waje. To wannan kuma ya saba da tsarin mulkin da tsarin shugabanci na shugaba Tinubu. Shi yasa muke kira ga shugaba Tinubu da kuma 'yan Najeriya su fahimci ga halayen da Minista Wike yake gabatarwa.
Taron dai ya gudana ne a ɗakin taro na Nicon Luxury da ke babban birnin tarayya Abuja, inda ya sami halartar shugabannin ƙungiyar a matakin ƙasa da kuma na shiyoyin siyasa shida na tarayyar Najeriya. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau, daga nan GTR Hausa.